Rundunar sojin saman Najeriya sun samu nasarar kashe 'yan Boko Haram wanda darajar kimanin yawansu ya kai 35, in ji sakatariyar sojojin Najeriya suka fitar da wannan sanarwa a yau Lahadi. Rundunar sama dai ta Najeriya ta ce ta kashe mayaƙan masu iƙirarin jihadi fiye da mutum 30 a wasu munanan hare-hare da suka kai a ranar Asabar a jiya a yankin Borno da ke maso gabashin Najeriya. Arewa maso gabashin Najeriya dai suna fama da tashe-tashen hankula, inda mayaka masu iƙirarin jihadi suka addabi wajejen. Masu sauraro, tashar Taskar Ji da Kunna take kawo muku wannan labari kai tsaye. Kafin mu shiga labarin gadan-gadan, idan yau ne zuwan ku na farko, ku danna mana subscribe, ku danna alamun ƙaraurawa domin samun wasu labaran akan kari. Ta ce ta kai wannan munanan hare-hare ne a wajeje guda huɗu da ke makwabtaka da ƙasar Kamaru bayan samun bayanan sirri da suka nuna cewa sun taru a wuraren. A kwanan nan dai ƙungiyar Boko Haram da ISWAP sun matsa ƙaimi wajen kai wa sojoji hare-hare a yankin. Sanarwa da rundunar ta fitar ta ƙara da cewa dakarun sojin ƙasan sun tabbatar da cewa yanayi na yankin ya lafa domin an samu sauƙin kai munanan hare-hare tun da sojoji suka zake ƙaimi, suka zake dantse, suka ce babu wanda ya isa ya ci gaba da kashe talakawa, musamman ma mazauna wannan yanki. A ranar Juma'a dai rundunar sojin ƙasar ta ce ta kashe wasu kwamandojin Boko Haram guda biyu, da kuma wasu mayaka waɗanda suke magoya bayan wa'annan kwamandoji ne guda 11 a yankin jihar Borno, bayan da suka daƙile wani mummunan hari da aka yi niyyar kai wa sojoji. Idan muka koma wani yanki na jihar Gombe, za ku ji gwamnatin Gomban ta ce wa mutane su ƙaura, musamman ma mazauna wani yanki wanda suke kusa da ruwa, bayan da suka ji hukumar ƙididdiga ta fitar da cewa jihohi guda shida za su samu munanan ambaliya 'yan kwanakin nan. Gwamnati dai ta yi hasashen ambaliya ne a jihohi guda bakwai da kuma garuruwa 25, inda ta gargaɗi mazauna bakin kogin Jebba zuwa Lokoja da su ƙaurace ma wajejen domin gujewa rasa rayukan mutane a wajen. Sanadiyar ta bayyana cewa jihohi da abin da zai shafa sun haɗa da Benue, Borno da Gombe da Kebbi da Nasarawa da Neja da kuma Yobe. Hukumar dai ta NEMA ta yi kira ga mazauna wasu garuruwan Kebbi, Neja da kuma Kwara da su ƙaura daga gidaje don kare kai daga ambaliyar ruwa. A ranar Asabar dai ma'aikatar muhalli ta tarayya ta yi hasashen yiwuwar ambaliyar ruwa a jihohi guda bakwai da kuma garuruwa 25 a faɗin Najeriya. Ma'aikatar dai ta ce ruwan sama mai yawa da ake sa ran zai iya aukuwa tsakanin 23 zuwa 24 ga watan Agustan 2025 na iya janyo ambaliya a jihohi guda bakwai wa'anda muka lissafo a baya. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar a da sa hannun sakataren sashen kula da ambaliya da kuma yankuna teku, Usman Bokani, in ji wannan rahoto wanda jaridar Punch ta wallafa. Ma'aikatar dai ta umarci mazauna garuruwan bakin kogin Jebba zuwa Lokoja da su gaggauta yin hijira saboda ruwan kogin Neja da kuma yana ta ƙara yawa, wanda zai iya yin ambaliya a kowane lokaci. Saboda ƙaruwar ruwan a kogin Neja, ana tunanin mazauna yankunan gaba ɗaya su ɗauke kayansu daga wannan yanki saboda guje ma irin matsalolin da za su iya biyowa baya. Jihohi da garuruwan da ake sa ran za su fuskanci wa'annan ambaliya sun haɗa da jihar Benue a cikin garuruwan Abinsi, Oyo da kuma wasu garuruka wanda suke ciki, sannan sai jihar Borno da garuruwan Breyel, Dikwa da Maidukamba. Sannan kuma akwai jihar Gombe da garuruwan Bajoga da Dogon Ruwa da Gombe da kuma na faɗa. Jihar Kebbi kuma garuruwan Gwandu da Jega da Kamba, duka nan ma za kamata su ƙaurace. A jihar Nasarawa garuruwan Agima da Keyanna da Kebbi da Odobo da kuma Rubuki. Noma su ma ana zargin cewa wannan ambaliya za ta iya tashi. Jihar Neja kuma garin Lafai ne kaɗai ake tunanin wannan ambaliya za ta shafa. Sai jihar Yobe garuruwan da Gashuwa da kuma Gasma da Potiskum. A ranar Juma'a dai hukumar dai ta bada agajin gaggawa ta ƙasa ta buƙaci mazauna yankunan da ke cikin haɗarin ambaliya da su gaggauta yin ƙaura zuwa garuruwa masu aminci wanda ake tunanin hakan ba za ta iya faruwa ba. Jaridar Vanguard dai ta rahoto cewa jihohi da ake cikin haɗarin ambaliya sosai a cewar NEMA sun haɗa da Kebbi da Neja da kuma Kwara waɗanda ke da iyaka da ƙasar Benin.
Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban sashen hulɗa da manema labarai na hukumar, Menzo Ezekiel, ya fitar. Darakta janar ta NEMA, Hajiya Zubaida Umar, ta kuma umarci dukkan ofishin NEMA da ke kula da garuruwa bakin kogi, musamman ma a yankin Neja, da su ƙara wayar da kan al'umma game da wannan mummunar ambaliya da ake sa ran za ta iya afkuwa. Ta kuma roƙi gwamnatocin jihohin da aka lissafa rahoton da su tallafa ma hukumomin agajin gaggawa na jihohi NEMA, SEMA da kuma kwamitocin agajin gaggawa na ƙananan hukumomi LEMC wajen ɗaukar matakan gaggawa domin rage illar ambaliyar ruwa a wannan shekara. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Wani lokacin za mu ƙara shiga mu fita mu samo muku labari. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.